Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 16. Wow, sun fi kyau a nan. Ta faɗi tana shiga, ta taya ta ɓallo sauran suka gyara. Momi ce ta banko ɗakin ta shigo, wani kallon banza ta bi Fadila da shi kafin ta nuna mata hanyar fita. Idan na ƙara ganin ki a ɗakin nan sai kin bar gidan nan wallahi. Sumi sumi ta tashi ta fita, ɗakin Ramla ta koma. Ramla na zaune tana cin abinci ta ɗago ta kalle ta. Ina kika je, ga abincin ki nan. Ta faɗi tana nuna mata wata roba. Abincin ta bi da kallo, duk ƙarshen tukunya ne. Zuciyarta ta ji ta fara tashi, ta yi saurin kau da kanta daga roba, ta samu waje ta zauna. Ramla ta kalle ta. Ba za ki ci ba ne? Gyaɗa mata kai ta da sauri. Ba ta ƙara ce mata komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Har can cikin dare ta ga Fadila ba ta da niyyar cin abincin, ta ɗauka ta cinye tana faɗin ai yunwa ba ƙanwar uwa ba ce. Zanin rufa ta miƙa mata ta juya ta kwanta abinta. Ita kuma ta yi ta zama har ba ta san sanda bacci ya kwashe ta ba. Washe gari tare suka shiga kicin da Ramle a bisa umarnin Momi. Sai dai duk abin da Ramlan za ta yi sai Fadila ta ce mata ba haka ba. Har ta gaji ta ce ta samu waje ta zauna, ba ta son ta taya ta aikin. Yarinya da aka ce bata san gidansu ba, ita ce dai ta san wa'annan abubuwan? Ta haɓe baki ta tana aikinta, tun kafin Momi ta shigo ta sauke mata ruwan bala'i. Sai bayan da ta gama cin abincin safe ne, shi ma ti ne babu ko madara sai biredi. Ƙwan da Ramla ta soya kasa cin shi tai, saboda wani ƙarni na musamman da yake mata a hanci. Ummi ce ta shigo cikin shirin makaranta, hannunta ɗauke da mug ɗin ti. Fadila, ta kira ta tana zama kusa da ita. Kin tashi lafiya? Lafiya lau, ta faɗi tana son kiran sunanta amma bata sani ba. Sunana Aisha, amma ana kirana da Ummi. Ta yi murmushi tana gyaɗa kai. Ya ina jiran ki a falo idan kin gama, ni zan wuce school sai na dawo. Ta faɗi a lokacin da ta ƙarasa shanye shayin ta miƙe, tana ɗaga mata hannu ta fice. Ganin babu abin da take sa ta tashi ta fita, a falo ta tarar da shi yana waya. Laptop ɗin shi akan cinyarsa yana duba. Wannan ƙwan mai ƙarni shine ya gama ci da alamu. Ta tsaya har ya gama kafin ta ce ina kwana. Lafiya lau Fadila, kin tashi lafiya? Ta gyaɗa mishi kai. Ki je ki wanka, Ummi za ta kawo miki kaya, ki fito ina jiran ki. Kai ta kuma gyaɗa masa ta juya. Saura kaɗan sai karo da Momi. Hasbunallah! Ta faɗi tana ja da baya, fuskar ta amurtake kamar ta ga mugun abu. Wuce, wuce dan Allah ni da in daina ganin fuskar nan taki. Ta sake faɗi tana kau da kai. Da sauri Fadila ta wuce. Momi ta bi bayanta da kallo hannunta akan ƙirji. Da gaske take tana tsoron yarinya. Ba wai wani abin tsoro ba ne a jikinta. A'a, kyawunta ne yake bata tsoro. Ta yaya yarinya mai kalar kyau irin wannan za ta kasance a hanya idan ba aljana ko mayya ba? Tana ganin ma kamar wani ne yake son yi wa ɗan nata ture ta hanyar amfani da kyakkyawar aljana. Doye da take jin ba ta son ta, hakan bai hana ta nuna mata ba. Dan ma kar ta yi mata sanya ta lashe ta, gara ta nuna mata tafi ƙarfinta. Magana da ta zo yi wa Faruk ɗin ma ta mance, don haka ta koma ɗakinta kawai. Daga inda yake zaune yana kallonta, bai dai ce mata komai ba ta shige ɗaki. Ya girgiza kanshi kawai. Yana zaune har Fadila ta dawo, ya ce ta biyo shi. Asibitin da abokin shi ke aiki Dr. Abdulwahab suka nufa kai tsaye. Yes, temporary memory loss ne. Kar ka damu, da sannu komai zai dinga dawo mata. Idan aka yi sa'a ma tunaninta zai dawo gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa maka da farko, sakamakon wani abu ne da ya matuƙar razana ta, wanda ba mu sani ba sai Allah da ita kanta. Kuma shi ne ya kawo mata wannan matakin. Kuma da sannu za ta samu sauƙi insha Allah. Dr. Abdulwahab ya kuma jaddada wa Faruk matsalarta da ma dukkanin wasu bayanai da ya kamata ya sani bayan ya gama duba ta da tambayoyin da ya mata. Ok, na gode dakta, sai mun sake dawowa. Ya faɗi yana miƙewa tare da ɗaukar wayarsa da ake ta faman kira. Takardar da dakta ya rubuta magani da abincin da ya kamata ta ci, wanda zai taimaka lafiyar ƙwaƙwalwarta, ya ɗauka ya sa a aljihu. Mu je, ya faɗi a gaggauce yana fita daga ofis ɗin. Ta bi bayan shi, kai tsaye kotu ya wuce da ita, don ya makara sosai idan ya ce zai fara kai ta gida sannan ya ƙarasa kotu. Ki zauna a nan, kar ki tashi har sai na zo, ya faɗi a hankali sakamakon cika da wajen ya ga alƙalai a zaune. Yana nuna mata kujerar da ba kowa, ba tare da ya lura da halin tsoron da take ciki ba tun da suka shigo kotun. Wani irin tsoro take jin yana shigarta a kotun da ba za ta iya cewa gashi kai tsaye ba.
Kawai ba ta son zaman wajen. Ba ta so kwata-kwata. Ta rufe idonta ta buɗe tana jijjiga kanta a ƙoƙarinta na kore mutanen da take hangowa a cikin duhun kanta. Ba za ta iya gane su ba, amma za ta shaida a cikin guri ne kamar haka. Da sauri ta miƙe ta bar wajen. Can inda ake aje motoci ta je ta tsuguna a gaban wata mota tana sauke ajiyar zuciya. Ta daɗe sosai kafin ta ji numfashinta ya daidaita. Ta ƙarasa zama a ƙasa tana kifa kanta a gwiwoyinta. Tsaye yana kallon yadda motoci suka wani zagaye mishi bike. Salon su mishi barna ne ko me? Ya ciro hannun shi da ke soke a aljihun bayan tirikwata ɗin shi ya cusa a cikin sumar kanshi. Tsinken big gum ɗin da ta ƙare a bakin shi ya zaro ya jefar, yana matsa don ya ga ta yadda zai iya fitar da mashin ɗin. Doke ya ganta ta sadda kai a tsakiyar motocin, ƙafafunta saitin tayar mashin ɗin shi. Zai iya fitar da shi, ya kula bayan ya ɗare mashin ɗin. Duk da zai shafi wasu motoci guda biyu, amma bai damu da hakan ba tunda ba shi ya ce sa aji ba. Hasali ma ya riga sa aje mashin ɗinsa. Ƙafafuwan nan ne da suka tokare mishi hanya. "Hello," ya faɗi da muryar shi mai kauri da amo. Bata ɗago ba. "Hey!" ya kuma faɗi, har lokacin bata ɗago ba. Ran shi ya ƙara ɓaci. Idan ya ce zai sako za a samu matsala, haka ma idan bai sako ba wata matsala ce. Don kuwa zai murje ƙafafun nata ne ya wuce. Daga yau idan hanya ta tsohonta ce, sai ta riƙa zama tana tare abin hawa. Hona ya danna da ƙarfin gaske da ya sa ta ɗagowa a firgice ba shiri. Manyan idanunta masu maiƙo suka sauka cikin nashi da yake ta faman ƙanƙancewa saboda masifa. Kuma a lokaci ɗaya ya ware idanun nasa suka ƙara girma cike da mamakin ganinta a nan. Dariya ya saki yana kuma wuntsulo ƙafa shi ya duro daga mashin ɗin kamar ya sako akan doki. "Ke ce kuma? Like seriously? Ninja biyo ni nan ma kika yi?" Ya faɗi yana fashewa da dariyar raina hankali. Kallon rashin fahimta ta masa sannan ta miƙe tsaye. Yana sanye da farar riga mai zagayayyar wuya mara hannu da ta bayyana shatin taban yanka a damtsan hannun shi na hagu. "Biyo ni kika yi?" Hmm? Ya kuma faɗi. "Me yasa zan biyo ka?" Ta faɗi a hankali kanta na kullewa, dan dai ita bata taɓa ganin shi ba sai yau, kuma yanzu. Dariya ya ƙare yana tafa hannuwan shi biyu. "Are you serious, Ninja?" "A'a, kar ki ce min kin kewar kyakkyawar fuskata ne." Ya faɗi yana shafo fuskar tashi da murmushin da baya janye mata. Matsawa ta yi har lokacin tana kallon shi, amma bata nuna komai ba. Sai wani ƙamshin turaren da take jin kamar ta san shi a tattare da shi. "Fadila!" Suka ji an faɗa. Faruk ne tsaye a wajen. Ya sauke ajiyar zuciya. "Na faɗa miki kar ki tashi, ya aka kika fito?" Ya kalli wanda ke tsaye kusa da ita. "Kin san shi?" Ta girgiza kai. Ya mai da duban shi gare shi yana miƙa masa hannu suka gaisa. "Ka san ta ne?" Ya tambaye shi. Kallon ta sai ya ga tana kallon shi. Kallo mai zurfi da ke nuna ba ta da wata alaƙa da shi. Kamar ya ce mishi eh, sai kuma ya kaɗa yatsun hannun shi. A'a. Ƙara wayar shi ta sa ya janye kallon shi daga gare su ya ciro wayar. Dan kafin ya ɗaga kiran ya taku biyu baya da sauri, kafin ya juya ya ɗauki wayar tare da hawa bike ɗin shi, ya ba shi wuta. "Mu tafi," ya ce mata, sannan ya buɗe mata motar ta shiga suka bar kotun. A kan hanya idanunta suka sauka akan wajen wani abinci da aka manna hoton snacks a jikin wata ƙatuwar takarda a bangon wajen. "Shawarma, zan ci shawarma," bakinta ya furta. Ita kanta bata san ta yadda magana ta fito ba. Dan kallonta yana gyaɗa kai. Wasu abubuwan lokaci ɗaya za su dawo kanta, wasu kuma ba za ta tuna ba har abada. Ya tuna maganar Dr. Abdulwahab. Gangara motar ya tsaya kafin ya fita ya tsallaka titi, ya isa ga eatery ɗin. Bai wani jima ba ya dawo ya zauna. Akwai ɗan jira kafin a ƙarasa. Ya faɗa mata yana ƙara sautin rediyon motar. A daidai lokacin aka gama wani shiri da ake, aka sako wata waƙar Indiya. Bakinta yake kallo yadda take motsa leɓenta a hankali tana bin waƙa. Ta rufe idonta tana ɗan jujjuya kanta alamun waƙa na mata daɗi. To da fatan masu saurare sun nishaɗantu. Muryar mai gabatar da shirin ta katse kallon da yake mata, ita ma Faridan ta buɗe idanunta a hankali. "Kin iya waƙar kenan?" "Da rawa," ta faɗi tana kallon shi. "Rawa?" Suka yi tambayar ita da shi suna kallon juna. "Na iya rawa." Ta kuma faɗi tana son ƙara tuna wani abu bayan haka. Rufe idanunta ta yi a hankali tana son jawo wani abin da zai taimaka mata, amma fa yau haka filin ƙwaƙwalwarta take bayan kowa rawar da take zagaye kan. "Kar ki yi tunani sosai," ya faɗi mata, kamar yadda ya ji dakta ya bata shawara akan kar ta takura a ƙwaƙwalwarta da dole sai ta tuna wani abu. Kawai a ƙyale ta har zuwa lokacin da komai zai dinga shigo mata a hankali. Jinjina kanta tai tana komawa da baya, Ta jingina akan kujera tare da limshe idanunta. Agogon hannun shi ya kalla kafin ya faɗi, "Ina zuwa." Ya balle murfin mota ya fita. Da katuwar leda ta tafi ƙarfin shawarma kaɗai ya dawo a hannun shi. Sai da ya buɗe baya ya saka kafin ya shigo ya tada mota suka tafi. Musti, ya kira sunansa da amo mai tafa da yabo, yana dafa kafaɗa shi. Fuskar shi ɗauke da murmushi. A kullum kana ƙara tabbatar mini da kai ɗin nawa ne. Kai ɗin yaro na ne da ke samar mana da dukkanin wata mafita a sauƙaƙe. Ya janye numfashin shi, ya ci gaba da duban shi. Ni kuma a kullum ba zan gaji da kyautata dukkanin buƙatunka ba, Mustapha. Ba zan gaji da amsar dukkanin wasu ƙorafe-ƙorafenka ba. Matsawar kuɗi za su magance komai. Na gode, na gode maka ƙwarai. Fuskan Musti da murmushin da baya taɓa barin fuskarsa ya ɗan rasanar da kansa ƙasa. Kar ka gode min da Allah. Ni naka ne, a duk lokacin da kake buƙata ta zan zo. Zan kuma cika maka dukkanin wani aiki da kake fata. Ya jinjina kanshi cikin amana da dukkanin maganar shi. Ko bai faɗa ba ya san hakan ne, kuma hakan zai ci gaba da faruwa har ƙarshe. Babu wani mahalukin da zai raba shi da Musti a rayuwar siyasar su har abada. Ya miƙo mishi fayil ɗin. Ka tafi da shi, an jima ƙarfe 9 dare ka zo min da shi gida, don gobe jirgin safe zan bi zuwa Katsina. Ya karɓi fayil ɗin da ke ƙunshe da dukkanin sirrikan da yallaɓai ke buƙata na Aminu ɗan jarida, da aka tabbatar mishi asalinsa ɗan Kaduna ne, kuma yana da kanin labaran da yake so, wanda ba kowa ne ya san da su ba. Me aka ce ne? Momi ta tambaya tun ma kafin su zauna. Girgiza kai kawai ya zauna a kujerar da ke kusa da ita, sannan ya faɗa mata yadda dakta ya faɗi. Buɗe baki ta za ta yi magana Daɗi ya shigo, da haka sai ta fasa faɗa abin da ta yi niyya. Ga abinci nan an gama, ka ci. Ta miƙe ta bar falon zuciyarta na ƙuna. Kamar yadda yi wa Momi bayani, haka ma Daɗi. Ai tun da ya ce za ta iya tunawa, za ta tuna ɗin insha Allah. Sai a ci gaba da addu'a, tunda babu wani abu da za a iya gwada mata da zai sa ta tuna wani abu cikin sauri. Taimako abu ne mai kyau Umar, kar ka damu da abin da zaka ji ko gani daga momunku. A kan yarinyar nan ka ƙi ji ka ƙi gani, wata rana sai labari. Ya gyaɗa kanshi. Sanin ba wata magana Faruk ɗin zai yi ba, ya sa Daɗi miƙewa kawai ya tafi. Bacci take yi mai daɗin da ta jima bata irin shi ba tun bayan zuwan ta gida. Yau satinta ɗaya, amma za ta shaida duk wasu halayen Momi akan rashin son baƙo. Kuma za ta shaida na Ummi akan mugun son mutanenta. Duk wani aikin da Ramla ke yi tare suke yin shi, musamman ma na kicin. Bata sanya rayuwarta ta baya ta kasance ba, amma za ta shaida irin rashin son aikin da ba ta yi. Sai dai duk da haka bai hana ta zuwa kicin ɗin ba, ko don gujewa jagwalgwalan Ramle da baya ciyuwa a wajenta. Duk da ba wai tana barin ta yi mata ba ne, amma tana ƙoƙarin ƙara yawan albasa da kayan ƙamshi, musamman idan akwai kifi ko kaza a cikin abincin, duk da hakan bai dami 'yan gidan ba. Shige da ficen da Ramla ke yi a safiyar ya saka ta tashi tana murza ido. Yauwa, ai dama ke na zo ta da wallahi. Cewar Ramle tana ɗaura ɗan kwalinta, duk ta bi ta firgice. Ga kayan ciki can na fiddo zan yi abin kari, aka kira ni yanzu a waya wai innan mu ba ta lafiya. Da dankali za a haɗa, in ji Hajiya. Bata ko jira Allah ya bata lafiyan da take ba ta yi waje, sai da ta ƙara miƙa sannan ta miƙe ta fita. Babu wanda ya tashi don ba kowa a falon. Kayan cikin da ke cikin roba ta taɓa, ta yi saurin janye hannunta tana yarfewa saboda sanyi. Ta ɗauko tukunya ta juye shi, ta ɗora a kan wuta. Sai da ta haɗa shi tukunna, ta koma ta fara fere dankalin. Ko guda 10 bata fere ba ta fara gajiya. Hasken wayar da ta hango gefen firij ya sa ta ajiye wuƙar ta leƙa. Wayar Ummi ce, ta santa har hoto suka yi da ita. Da mamakin yadda ta kawo ta kicin ta sa ta a caji ta zare wayar, tunda ta cika. Waƙa ta lalubo ta kuma gansu da yawa. Daɗi ya kama ta. Ta kunna, ta koma tana aikinta tana sauraron waƙar tana kaɗa ƙafa. Ummi ce ta shigo kicin ɗin ɗaure da towel, da alama wanka za ta shiga. An ƙanshin me nake ji? Ta faɗi tana daɗa shigowa da sauri. Fadila ta iya dariya. Bata ce komai ba har ta iso ta buɗe murfin tukunya. Kamshin farfesun ya daki hancinta da kyau. Wai ke kike girkin nan? Ta tambaya da mamaki. Kai ta gyaɗa mata. Tab, ashe kin iya girki? Da ko ban niyyar cin abinci da safen nan ba, amma bari na yi wanka ki gani. Ta faɗi tana dangwalo roman a hannunta ta lashe. To ki gama wankan, ga wayar ki fa. Ai na ga kina amfani da shi, ki gama. Manta ta ne jiya da na zo ɗaukar ruwa, ina komawa kuma na kwanta kawai. Ta bar kicin ɗin, ita kuma ta ci gaba da yanka dankalin. Tana gama ta taɓa ta jiya da hu, sai ta kwashe a kula. Ta ɗauki kular da Ramla ke zuba nata ta zuba, sannan ta fara soya dankalin. Gefe ta koma tana rawata, tana yi tana leƙowa idan yayi, sai ta tsame ta zuba wani. Cikin shiri ya fito yana duba agogonsa.
Ya makara don har 9 ta wuce. Ti kawai zai sha ya wuce. Kamshin da ya bugi hancinsa ne saka shi na kicin ɗin kai tsaye, yana mamakin me ake girka haka. Da in ba sashen mami ba, shi baya jin irin wannan kamshin abincin haka. Shi yasa yake son abincinta sosai don ba ta sakarwa masu aiki. Haya gagar momi kawai ke sa baya shiga koyaushe, da ƙarin halin shi na rashin son magana. Tsayuwa yana kallonta tana ta rawa hankalinta kwance, da ganin rawa ma ya san ta saba da ita ne. Sai kawai ya naɗe hannayensa ya tsaya yana kallonta. Cikin jijjiga kai da kafaɗa ta tsame dankalin, ta kashe gas ɗin tare da waƙa. Gyaran murya yana taka a ciki har lokacin hannun shi a naɗe. Da sauri ta jiyo ta gan shi tsaye. Ina kwana? Lafiya. Ya faɗi muryar shi can ƙasa. Ya kalli dankalin da ta kwashe da wata kula da bai san me a ciki ba. Yana dai da tabbacin abin nan mai ƙamshi daga ciki yake. Kamar ya tambaye ta dama ta iya girki, sai harshen shi ya mishi nauyi, musamman da ya san akwai wata magana bayan wannan. Da haka ne kawai ya tsallake tambayar farkon ya dube ta. Ki zubo mun. Ya saki hannayen shi ya juya ya fita. A 'yan kwanakin nan da ta yi da su har ta daina mamakin rashin maganar shi. Yana da kirki, ta sani, tunda ita shaida ce. Kirkin nashi ne ma ya samar mata da muhalli, da yanzu tana can tana yawo a titi ba ta da matsuguni. Rashin son magana kawai a jinin shi yake. Zuba mishi komai ta fita sai ta tadda shi yana waya. Da haka ta aje mishi. A lokacin ne kuma Ummi ta da zuba abinci. Kin ganna har na shirya ko? In zuba mana tare? Ta gyaɗa mata kai. A tire suka zuba abin da za su ci, sannan Fadila ta haɗa musu ti a kwaf suka wuce ɗakin Ummi. Suna ci suna hira har suka gama, ta rako Ummi ta wuce makaranta. A ƙasa ranta take jin wani abu dangane da makarantar. Ko ita ta je a baya? Take tambayar kanta. Idan ma bata je ba, tana son zuwa sosai ma kuwa. Momi ta tara a falon, ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana shan pepper soup. Tana ganin ta ta tsuke fuska ta mau, ta nuna mata hanyar ɗakin Ramle, alamun kar ta ƙaraso mata. Bata ƙarasa ɗin ba, haka gaisuwan ma bata yi ba, ta juya jiki a sanye ta bar wajen. Momi zan wuce, Faruk ya faɗi yana kallonta. Biredin da ta gutsura ta haɗe tana dubansa. Har sai yaushe za ta tafi? Ya san Fadila take nufi. Sai ya ɗan shafa bayan wuyan shi tare da duban agogon hannun shi. Ba za ta wani jima ba. Ya ba ta amsa yana wucewa. Kaɗa kai ta cikin alamun za ku sani, tana kallon shi har ya fice. Sai da ta tabbatar daɗi ma ya fita kafin ta miƙe kai tsaye ta nufi ɗakin Ramle ta banko ƙofar. Da sauri Fadila ta ɗago tana kallon ta a tsorace. Tashi munafuka ki bar min gida. Tashi tashi maza. Miƙewa ta jiki a sanye ta saka hijabinta ta fita. Har ƙofar ɗaki momi ke biye da ita. Sai da ta fita ta mai da ɗakin ta rufe tare da watsa hannuwa irin ta rabu da kaya. Kamar mai tsoron wani abu zai kama ta, ta dinga nufar gate ɗin tana juyo baya ko Allah zai sa ta ga Faruk. Har ta kai gate ɗin ta tura ta fita. A ƙofar gidan ta tsaya tana ta kalle-kalle cikin rashin sanin ina za ta dosa. Ƙarar ƙofar da aka turo ya saka ta ta jiyo. Aisha ce wacce ta gani tare da Ummi ranar da ta zo gidan. Da mamaki take kallon Fadila da ta rakuɓe a jikin bango, ta ce Fadila ko? Ta gyaɗa mata kai. Yes, na gane ki. Ummi ta faɗa min kina nan dama. Ina za ki to? Momi ce ta ce in fito. Ba ta yi mamaki ko neman ƙarin bayani ba, ta riga ta fahimci me hakan ke nufi. Halin Momi ba wani ɓoyayye ba ne ga ilahirin mutanen gidan, da ma duk wani wanda ya santa. Za ki raka ni school? Ta tambaye ta. Ta sani yanzu ko ta maida ta aikin banza ne, tunda daɗi baya nan, yaya Faruk ɗin ma yana aiki. Da sauri Fadila ta gyaɗa mata kai, a lokacin motar direban su Malam Isa ya karyo kwana gidan. Yauwa, gashi ya dawo, sai ya kai mu. Yana isowa ya leƙo ta tagar mota. Ban san za ki makarantar ba yau, ganin ba ku fito a ‘yan biyunku ba. Haka yake ce mata ita da Ummi, kasancewar komai ɗinsu da suke yi a tare ne. Eh wallahi, sai bayan ta tafi aka kira ni za mu yi test, shi yasa. Suka shiga motar su duka. Ƙarfe 3:30 na rana, Faruk ya shigo gidan a gajiye. Kuma abin da ya ci karo da shi ya matuƙar tada masa hankali. Wai Fadila ta ɓace, cewar Ummi da duk suke a tsaitsaye har da daɗi da Momi. Me zai sa ta fita bayan bata san ko ina ba? To wa ya sani? Shi mutum ai mugun ice. Dan kawai ta ce ba ta iya tuna komai sai ku yadda? Allah za ku gode ma da bata wani mugun abun ba ta tafi salin alin. Ni yunwa ciki na ma ta ishe ni. Ban san gidan uban da Ramle ta shiga ba tun safe. Ramle? To ai Ramle ta ce inna ta bata da lafiya. A hargitsa ta bar gidan nan tun safe. Fadila ce ma ta yi girki. Ummi ta bata amsa tana bin Faruk da kallo da ya nufi ɓangaren ɗakin da nemo Fadila. Fadila ce ta girki?
Ta maimaita. Duk da ta sani sare ko za a kashe Ramle, ba za ta taɓa ba su abinci mai daɗin da ta ci ba. Amma duba ta yi wannan tunanin ba a ɗazun, da yake zuciyarta a cunkushe take da tunanin yadda za ta yi ta kori yarinya. Momi, ki dai ba a hankali, ɗana kowa ne, kuma biki san inda rana za ta faɗi ba. Shin zaman Fadila ya ƙare tare da Momi kenan? Ko akwai sauran tafiya tsakaninsu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.